Wallahi duk wanda bai kwaikwayi sufaye ba ya shiga uku. Domin kuwa misali azumi, yadda addinin musulunci yake da makamai guda uku, haka azumi yake da darajoji guda uku. Don haka abubuwan nan guda biyar a kula da su, suna karya azumi: ƙarya, gulma, tsegumi, rantsuwar ƙarya 'yan kasuwa, sannan kallon sha'awa. Tsoron Allah shine mabuɗin dukkan abin neman kowane bawa, ko sufi ko ba sufi ba, ko ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan shi'a ko ɗan ba ruwanmu, buƙatar kowa tsoron Allah. Saboda tsoron Allah ne shi zai buɗe maka duk abin da kake nema in dai kai musulmi ne. Saboda haka akwai abubuwa guda tara wanda ba musulmin da baya son su: Al'ilmu, war rizqu, wat taisiru, wal jannatu, wal mahabbatu, wal wilayatu, wan nasaru alal a'da'i, wan najatu minan nari, wal aqibatul mahmuda. Duk musulmin ƙwarai yana son wannan abubuwan guda tara. Na farko ilimi. In kana son ilimi, tsoron Allah shi zai baka. To azumin shine mabuɗin tsoron Allah. Ubangiji tabaraka ta'ala ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku tsoraci Allah sai Allah ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Wallahu bi kulli shay'in alim. Na biyu arziki. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya tsoraci Allah, Allah zai sanya mafita a lamarinsa, ya arzuta shi ta inda bai zata ba. Na uku walittaka. Kowa yana son ya zama waliyin Allah. Allah tabaraka ta'ala ce in awliya'uhu illa almuttaqun, ba waɗansu ba ne waliyai sai masu tsoron Allah. Sannan kowannen mu yana son soyayyar Allah, Allah ya so shi. In kana so Allah ya so ka, ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu tsoronsa. Sannan kana son sauƙi a lamarinka, Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya sauƙi a cikin lamarinsa. In makiya sun ma yawa, kana so ka samu rinjaye a kansu, ka ji tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce in tasbiru wa tattaku la yadurkum kaiduhum shay'a. In kun yi haƙuri kun ji tsoron Allah, kaidin maƙiyanku ba zai cutar da ku da komai ba. Sannan duk mutumin da yake so in ya mutu ya shiga aljanna, to ya ji tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala ce ita aljanna uiddat lil muttaqina, an tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Ƙarshen rayuwa kowa yana so ya cika da imani. Duk musulmi kowa yana so ya cika da imani. In kana son cikawa da imani, ka ji tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala ce wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. To don haka idan muka lura da wannan, za mu gane ashe ba wai sufaye ba, su sufaye suna kiyaye dokoki ne. In ba dan almar'u ma'aman ahabba tana nan tana aiki ba, da yawan mu ba za mu shiga aljanna ba. Amma mun gode wa Allah da Allah ya sa mana san annabi a zuciya, da san iyalan gidansa, da kuma san sahabbansa. Wannan shi zai cece mu. Amma in aka bi ta aiki, wallahi duk wanda bai kwaikwayi sufaye ba ya shiga uku. Domin kuwa misali azumi, yadda addinin musulunci yake da makamai guda uku, haka azumi yake da darajoji guda uku. Na farko shine saumul lisani, saumul lisani, saumul farji wal lisan. Na biyu saumul jawari wal arkan. Na uku saumul qalbi wal janan. Mutane sun ɗauka kawai a bar cin abinci, a bar shan abin sha, a bar kusantar iyali. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba haka ba ne. Ya ce a laisa siyamu min al-akali wa shurbi, walakin na siyama min al-lagawi war rafas. Kar ka ɗauka ya azumi kawai shikenan, kar ka ci abinci, kar ka sha abin sha. Ya ce azumi ka bar magana banza, ka bar aikin banza. Duk abin da za ka faɗa ba amfani gare ka, ba amfani ga mai ji, wannan aikin banza ne, zai karya ma azumi. Duk abin da za ka aikata ba zai amfani ka ba, zai amfani wanda kuke tare ba, ka bar shi. Kuma ya zo a hadisi, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa khamsun yufattirna sa'im, abubuwa guda biyar suna karyawa mai azumi azumi. Na farko sai ce alkazibu wal gibatu wan namimatu wal yaminul kazibatu wan nazaru bi shahawatin. To yanzu waɗannan sufaye su ko ba azumi ba suna kiyaye su. Shi yasa sai ake ganin azumi ya zo abubuwan su yana da ban sha'awa. Ba ka taɓa samun sufi a majalisa yana zaune ana azumi ba, balle a yi zancen wani. Yana ɗaki, in kaga ya fito lokacin sallah ne. Sannan yana masallaci, bai fira a masallaci, bai miƙe kafa a gabas. In kana so ka gane sufi, Ba za ka taɓa gani ya miƙe ƙafa a gabas tana kallon alƙibla ba. Bai yin kaki ya tofar a gabas, sannan balle a shar. In ta kama zai faɗi mummunan magana zai juya, ba zai kalli alƙibla ya faɗi mummunan magana ba. Don haka abubuwan nan guda biyar a kula da su, suna karya azumi: ƙarya, gulma, tsegumi, rantsuwar ƙarya 'yan kasuwa, sannan kallon sha'awa. Ko mutum ya kalli TV ko ya kalli waya ko ya zauna bakin hanya ya dinga kallon motoci da matoci, wannan duka zai lalata masa azumi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma sama man zalla ya akulu luhuman nas. Wanda ya zo ya zauna 12 rana a gindin itaciya da shi da abokai suna cin naman mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan bai da azumi. Sannan ya zo a hadisi Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka da'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da azumi ya zo bai bar shaidar kage ba, bai bar gulma ba, bai bar kazafi ba, bai bar annamimanci ba, bai bar gulma ba, manzo Allah ce Allah bai da sha'awar ya bar cin abincinsa ko abin shansa. Da ma kar ya ji kunya kowa, in yana shan sigari ya kunna kayan shi kawai ƙarfe 2 rana ya sha sigarinsa. In kuma zai ci gyada ko ya sha rake kar ya ji kunya dan bai da azumi. Mu kiyaye azumin sufaye shine wannan. Ya su suna kiyaye tun daga wato saumul farji, saumul lisani, saumul farji wal lisan, a kiyaye farji, a kiyaye harshe. Sannan na biyu shine saumul jawari wal arkan, mutum ya kiyaye gaɓoɓinsa da kuma rukunan jikinsa. Na uku shine saumul qalbi wal janan, a kiyaye zuciya da ruhi. Kar ka bari ka sa buri a wurin sufa in kai azumi, kar ka yi burin wani abu na duniya ko wani abu na lahira. Misali a ce kana azumi, mutane su ce a ai wani akwai ƙoƙarin azumi, ai wani da azumi akwai karatun Alkurani sauka 10 yayi, ai wani duk dare sai yayi nafila raka'a 50, ai wani akwai tahajjud. Kakkai wannan, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni ne zan sakanta da shi. Kai yanzu Ubangiji ya ce zai maka sakamako, ka buƙaci wani abu haka na duniya ko wani abu na lahira. Sakamakon Allah ya fi ƙarfin duniya da lahira. Don haka Allah ya sa mu zamanto daga cikin waɗanda suke azumi suke kiyaye azuminsu.
RFI.